Thumbelina. A wani lokaci an yi wata mata wacce take zaune ita kaɗai, tana so ta sami yarinya tunda ita kanta ƙarama ce. Wata rana da safe tana ba wa tsirrai ruwa, tana kuka, tana tunanin yadda za ta sami yarinya wacce za su ringa wasa tare. Sai wata aljana godmother ta bayyana a gabanta.
Me ya faru, 'yata? Me ya sa kina kuka? Na sa zuciya na kan neman ƙaramar yarinya. Don Allah ki gaya min inda zan samu ɗaya, inda zan sami ɗaya. Oh, kar ki damu. Za mu ga abin da za mu yi.
Aljana sai ta yi tsafi, sai ta kawo wannan matar wani iri gabanta.
‘Yata, kin gani, wannan ba iri kawai ne da yana girma a gona ba. Irin nan yana bukatan ƙauna. Saka shi a cikin tukunyan fure, ki ga abin da zai faru. Kuma kada ki manta ki ba shi rana sosai. Oh, na gode sosai. Kina da hankali sosai.
Sai ta shuka wannan tsiron a tukunya, ta sa shi a inda rana take fitowa. Sai irin ya fito, ya yi girma, ya samar da wata fulawa mai kyau, kai ka ce kamar tulip ce. Matar sai ta kula da fulawar da soyayya sosai, tana ba ta ruwa kullum. Wata rana sai ta ɗan yi mata kiss. Kamar yadda ya zo a tsafancen, sai fulawar ta buɗe furenta, a ciki sai ga wani yarinya.
Ita ‘yata ne, yarinya na. Zan kira ta Thumbelina. Ba ta yi ƙato fiye da hannuna ba. Ni mamanki ne, yarinya. Sunanki Thumbelina.
Fulawa sai ta ba ta ‘yar da ta daɗe tana mafarki ta samu. Ta samu wani ɗan bayan itace ya zama shine gadonta, ganyayyaki suka zama su ne katifarta, sannan wata fulawa kuma a sama ta zama ita ce bargonta. Da rana tana yin wasa da ganyen tulip inda take shiga ruwa yake kai ta bakin gaɓa da gaɓa, inda take amfani da ɗan sanda, tana amfani da sanduna guda biyu, kuma kyakkyawa ce sosai. Wata rana ta kwanta, sai kwaɗo ya zuro hannunsa ya buɗe fulawan nan da ta rufe ta.
Ta yi kyau sosai. Za ta dace ta zama amaryar yaro na.
Sai ya ɗauke gadonta inda take kwanciya ta yi bacci, sannan ya jefa Thumbelina a cikin ruwa can tsakiya.
Mun dora ta a saman ganyen can, ba za ta taɓa iya guduwa ba.
Sai ya batta a cikin koren ganyayyaki. Thumbelina ta zauna tana ta baƙin ciki. Ba ta son ta auri wannan mummunan kwaɗon a matsayin mijinta.
Ba inda zan aure ka.
Ka iya faɗa min haka?
A wani ɓangaren kuma, babarta ta yi duk iya ƙoƙari da ta nemo Thumbelina, amma ta kasa samo ta. Akwai gungun kifaye wanda suke iyo a ƙarƙashinsu. Sun ga kwaɗo kuma sun ji hirar da suke yi. Sun ji tausayinta sosai, sai suka yanke shawarar su taimake ta. Kwaɗo kuma a ɓangarensa da shi da ɗansa suna ta shiri yadda za a yi biki. Taron kifaye suka haɗu a cikin wannan koren ganyen, suka yi amfani da haƙorinsu suka ɗauke ta. Ganyen sai ya ɓalle daga jikin uwar jikin Thumbelina, sai ta faɗa cikin ruwan.
Na gode sosai, kuna da hankali.
Thumbelina sai ta tafi can da nesa, can can da nesa, yadda kwaɗo ba zai iya ganin ta ba. Thumbelina ta zagaya ruwan sosai, Har sai da tsuntsaye suka ganta sai suka ce,
Kyakkyawan yarinya.
Da dare sai ta lulluɓe kanta da ganyayyaki ta yi bacci. Washe gari sai ta farka, sai ta tsinci kanta a wani guri inda rana take fitowa, kai ka ce hasken gol ne. Tana tafiya zuwa ƙarshen kogin, sai wani tsuntsu babba sai ya biyo ta gurin.
Wata kyakkyawar yarinya ce waccan. Bari in je in taimake ta.
Nan take sai ya nannaɗe ta da fuka-fukansa, sai ya ɗauke ta ya kai ta wani guri can da nisa.
Ina za ka kai ni ne wai?
Zan ɗauke ki ne zuwa gidana.
Bayan ɗan wani lokaci yana isa gida, duk sauran ƙwarin sai suka zo su ga wane ne ya zo.
Abokaina, kun ga wata yarinya kyakkyawa nan, zan aure ta. Ƙafafuwanta guda biyu ne kawai, wannan wani irin abin mamaki ne. Kalla mana, hannayenta biyu ne kacal. Wane irin abin kunya ne, kamar ba mutum ba? Kalle ta mummuna.
Tsuntsun sai ya yarda da abin da suka gaya masa, daga ƙarshe sai ya ɗauko ta ya kai ta can cikin daji ya jefar. Lokacin sanyi sai ya ƙarato, ƙanƙara ta fara faɗowa. Wannan yarinya ta ringa tsumar rawa tana jin sanyi. Tsananin sanyi ne a gurinta. Ta yi tafiya, ta yi tafiya, tana neman abinci da kuma inda za ta zauna. Ba da daɗewa ba sai ta je bakin wani rami, sai ta yi ƙoƙarin ta shiga ta buɗe ƙofar, sai ta ƙwanƙwasa, sai ga ɓera ya fito daga cikin ramin.
Waye kai, ɗan ƙarami? A, na ɓata a itacen. Ina jin sanyi sosai kuma bani da abin da zan ci. Ɗan taimake ni mana. Ina zama ni kaɗai a nan. Za ka zo gidana ka ci abincina. Za ka ji ɗumi a nan. Amma kamin haka, meye sunanka? Ni ce Tambalina.
Tambalina, shigo ciki, ramin akwai ɗumi, akwai gurin ajiye abinci da kuma gurin girka abinci da kuma wurin zagaye.
Na gode da abincin da kuma bani wurin zauna. Za ka zauna da ni duk sanyi. Na gode, kina da hankali sosai.
Ɓera sai ya kamu da tsananin kyan wannan yarinya, sai ya ƙoƙarin yadda zai su zauna tare.
Ƙarshen sati ne, baƙi sun saba zuwa yau. So ɗaya a sati ana zuwa gaisuwa na.
Ba a jima ba sai ga shi an ƙwanƙwasa ƙofa, yana buɗewa sai ga zomo ya kawo masa ziyarar bazata. Zomo sai ya ji muryarta, sai ya ji ya kamu da santa, saboda haka sai ya shawarar ya aure ta, sai ya je gurin ɓera ya yi masa magana.
Zan ba ka kuɗi da gidana da abinci in ka tabbatar mun aure da wannan kyakkyawar yarinya.
Malam ɓera bai ce a'a ba.
Tabbas, zan fara shirye-shiryen auren yanzu.
Eh.
Tambalina ba ta so ta auri zomo, saboda haka washe gari sai ta yanke shawarar ta gudu. Lokacin da take ta bulumbitu a cikin daji, sai ta haɗu da wani ƙwaro a kwance ya ji rauni.
Wayyo, tsuntsun nan ya mutu don sanyi.
Lokacin da ta matsa kusa sai ta ga wannan sparrow ɗin a raye, kawai dai ya yi rauni ne.
Me ya faru da kai, tsuntsu? Wayyo, yana zubar da jini.
Tambalina sai ta yanke shawarar ta taimaki wannan tsuntsun, sai ta samo bandeji da magani ta nannaɗa masa.
Kar ka damu tsuntsu, zan taimake ka yanzu.
Tsuntsu sai ya samu lafiya yadda zai ma iya tashi saboda wannan bandage.
Sai an jima, ƙaramin tsuntsu. Na gode kankanuwar yarinya, barin taɓa manta da abun nan ba. Ta yaya zan taimake ki?
Ba da daɗewa ba sai ta ga ɓera da zomo suna yo kanta suna kiran sunanta.
Ah, Tambalina, ina kike ne?
Lokacin da Tambalina ta ji muryarsu sai ta gaya wa wannan tsuntsun.
Ɓeran ne wai yana son aure wancan. Don Allah, za ka iya tafiya da ni da nisa daga nan? Ba na son aure shi. Na san abin da zan yi, hawo bayana mu tafi, da sauri. Sanjuma, na gode da komai. Ina son ki kuma baran taɓa manta da wannan ba.
Zomo da mage sai ransu ya ɓaci da suka ga Tambalina ta yi tafiyarta. Tsuntsun sai ya ɗauke ta ya kai ta inda fulawa take kuma inda sauran tsuntsaye suke rawa.
Wannan na da kyau sosai. Me ake kiranta? Ana kiranta filin fure. Ya kamata in tafi. Na gode tsuntsu, na son ka.
Tambalina ta yi murna sosai.
Wannan ne gidana. Wayannan furen suna da ƙanshi sosai.
Ba da daɗewa ba sai ta tuna inda gidansu yake, da yadda babarta ta raine ta da kuma son da take mata, sai ta ji ya kamata ta nemi gida ta koma. Katsam sai ɗan sarkin fulawa ya bayyana, sai ya ji yana son Sambalina.
A ni ne sarkin wannan ƙasa, ga ki da kyau, za ki iya aurana in mai da ke sarauniyar wannan ƙasa? Tabbas zan mai da ke sarauniyar wannan ƙasa.
Sambalina ta yi tunani na 'yan mintuna sai ta ce lallai na yi samari da yawa daga kan kwaɗo zuwa tsuntsu zuwa zomo da kuma kot.
I, idan za ka kai ni wurin mamana, mu uku za mu zauna tare.
Sai ya yadda ya kawo wa Tambalina kyauta, kyauta ce wacce tafi kowace, ya ba ta da fiffike da za ta iya tashi wanda yake a jikin tsuntsaye. Lokacin da aka yi mata wannan fiffiken a bayanta, ita ma takan tashi daga fulawa zuwa fulawa. Suka yi aure ba da daɗewa ba. Bayan an yi aure, da sarkin da Sambalina suka tashi zuwa gidan iyayen Tambalina. Uwar ta yi murna sosai ganin sun dawo.
Oh, Thumbelina, ba ki san da ina murna sosai da na same ki ba. Barin taɓa barin ki ki tafi daga wurina yanzu ba. Barin taɓa barin ki ba, mama.
Uwar ta yi musu barka da zuwa, gaba ɗayansu sun zauna a cikin rayuwa mai daɗi.